Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare akan mita 22.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan safiya. A cikin labaran za a ji cewa makusantan hambararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum sun koka kan yadda ake ci gaba da tsare shi shekaru 3 bayan juyin mulkin sojoji. Dakarun Najeriya sun ceto mutane kusan 50 da aka yi garkuwa da su bayan fitattakar 'yan bindiga a Zamfara. Gagarumar wutar dajin da ta afkawa Faransa da Spain ta fara mamaye birane masu matuƙar muhimmanci. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shekaru 3 kenan bayan da dakarun sojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka kifar da zababbiyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, lamarin da ya jefa ƙasar cikin mawuyacin hali na siyasa mafi tsanani cikin shekaru. Nasir Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Juyin mulkin da sojin Nijar suka yi ya haifar da matsaloli da dama wadda ya hada da takun saƙa tsakaninta da ƙungiyar ECOWAS, abin da ya sanya ƙungiyar ta yin buris da ƙasar sakamakon juyin mulkin da ya saba wa ka'idojin ƙasa da ƙasa. Har ila yau ƙungiyar ta dakatar da Nijar daga kasancewa mambarta tare da umartar ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita da su gaggauta rufe iyakokinsu da ita. Ta kuma umarci gwamnatin sojin da ta hanzarta fito da hambararren shugaban, wato Muhammad Bazoum, tare da mayar da shi kan karagar mulki. Akan wannan yanayi ne Najeriya ta dakatar da hanyoyin samar da wutar lantarki zuwa Nijar a matsayin wani ɓangare na ladabtarwa ta hanyar sanya mata takunkumi a wannan ɓangare. Sa'ad da a wani taron kolin ƙungiyar ta ECOWAS da ya gudana a baya ta yi gargaɗin cewa za ta iya tura dakarunta na kota kwana idan har ƙasar bata koma ta farkin demokuraɗiyya ba. Bayan shafe shekaru 3 da Bazoum ya yi a garkame a hannun sojojin ƙasar yayin da suke ci gaba da riƙe ragamar mulkin ƙasar, Nijar ta fice daga ƙungiyar ECOWAS tare da ƙawayenta, wato ƙasashen Mali da Burkina Faso.
To a yayin da ake cika shekaru 3 da kifar da gwamnatin demokradiyya a jamhuriyar Nijar ɗin, wani abu da ke ci gaba da ɗaukar hankali shine yadda sojoji ke ci gaba da tsare hambararren shugaba Muhammad Bazoum da kuma matarsa ba tare da an gurfanar da su a gaban kotu ba. Muhammad Abdulkadir Mai Dalili, ɗaya daga cikin masu magana da yawun Bazoum ne, ga abin da yake cewa dangane da rashin baiwa shari'a dama domin ta yi aikinta.
In ma laifi ne ake zargin Bazoum ya yi, ai kotu ya kamata a kai shi, tunda an hidda mai rigar kariya. An hana ma lauyoyin shi su gana da shi. Mutum guda ne kawai ke ganawa da shi, shine likitan shi, sati zuwa sati. To saboda Allah ƙaƙa za a yi hankali da tunani su yarda cewa mutumin da aka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa a demokaradiyyance a ce ana riƙe da shi cikin irin wanga yanayi wanda an karya dukkan wasu dokoki da ƙa'idodi da kuma kare haƙƙin ɗan adam. Waɗanda suke nan suna yi mai wanga abun mutane ne waɗanda ya yarda da su, waɗanda ke da hurumin su ba shi kariya da shi da iyalin shi, su ne suka aikata mai wanga aiki. Cikin biyu ne sai an yi ɗaya. Ko a gabatar da shi a gaban shari'a, a yi shari'a irin yadda ya kamata, ko kuma in babu su da hujja ko ɗai son ransu ne suka aikata, to kawai a sallame shi. Saboda fada shugaban ƙasa ba gidan yari ba ne.
Muhammad Abdulkadir, wani makusancin Bazoum. To bayan aiwatar da wannan juyin mulki, ƙungiyar ECOWAS da ta ƙunshi ƙasashen Afirka ta Yamma ta sanar da sanya wa Nijar takunkumai, ciki har da rufe iyakokin ƙasar da makotanta. Shekaru 3 bayan faruwar lamarin, har yanzu iyakar Nijar da Jamhuriyar Benin na rufe, duk da cewa an kafa wani kwamiti domin warwarewa sabanin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Abdulrahman Tchiani ya shaidawa gidan talabijin na ƙasar cewa za a buɗe iyakar ne bayan an biya wa Nijar wasu bukatunta.
Waɗancan ƙungiya biyu da mun sa, ta Nijar guda, ta wajen su guda, sun yi aiki, sun kawo muna sakamako, mun kawo gyaran fuska, mun sa mu sakamakon. Sun tattauna, sun kace to yanzu wanga buƙata huɗu da ke gare mu, kama waɗanda an kai ma shari'a, an kai ma sakin talala, a sake su kwata-kwata, sojansu da annan na ƙasar Faransa da sarwar ƙasashe bisa kai ga iyakanmu, iyakar Burkina, a maida su can cikin tsakiyar ƙasa. Ba mu ce su kore su ba, ba mu ce su bar alaƙa da su ba. Wurin da za su bari, mu da su da 'yan ƙasar Burkina da 'yan ƙasar Togo za mu tsare wannan wuraren. Sun ce to wannan sai dai mu shugaban ƙasa mu ya kamata mu tattauna mu ga yadda za mu samun mahita. Ba mu son iyaka ta zamanto iyakar shugaban ƙasa wadda ya tahi Faransa ta ce mai taika ruhe, ya ya ruhe.
Kalaman shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani. A Najeriya, dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma sun ceto mutane 48 da aka yi garkuwa da su bayan sun fatattaki 'yan bindiga da suka kai hari ƙauyen Magami da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara.